Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ta Abba Tech and Crypto. A wannan bidiyon za mu muku bayani kuma mu nuna muku yadda ake samun zallar kuɗi a ɓangaren P2P page na Bitget da ma kowace exchange in ka fahimci Bitget ɗin. Da farko idan kai ba merchant ba ne a Bitget P2P, ba su baka merchant ba, za ka zo ka yi applying merchant. In ka zo za ka yi applying merchant, za ka zo nan wajen da aka sa three dot ɗin nan, gashi nan za ka danna. Idan ka danna za ka ga requirement ɗinsu, gashi. To ni dama I'm already merchant, ni merchant ne a exchanger ta Bitget. Sun ban merchant already, na applying kuma sun bani. To, idan zan yi posting ad, zan zo nan zan posting ad. Idan kuma na yi posting ad, zan zo in ga wani irin ad na yi posting. Nan kuma wajen duba order ta, nan kuma payment method to shine. Nan kuma support ne wanda zan kai ƙara na wani ko ina son muyi magana da su akan wani abu. To wannan shine ɓangaren merchant ɗina da suka bani. Kai kuma in za ka yi applying, in ka zo nan za ka ga duk wani abu da suke buƙata, requirement da suke buƙata, sai ka ciccike abin da suke so, sai su daga baya za ka ga sun baka merchant a ɓangaren P2P ɗinsu. Bari mu nuna muku yadda suke samun kuɗi merchant ɗin nan a P2P na Bitget da ma kowace exchanger. Da farko dai shi merchant yana samun kuɗi ne lokacin da ya sayi dala a hannun traders ko kuma wani holders da ya zo zai trade dalarsa. Kuma yana samun kuɗi ne lokacin da ka zo za ka sayi dala ka yi kasuwa da ita. Ai dai kun fahimci wannan. Shi merchant idan kai trader ne ka zo za ka sayar da dala, zai siya a hannunka. Idan kai trader ne ka zo za ka sayi dala ka yi trading da ita, zai saida ma. To wannan tsakanin siya da sayar da trader suke yi, to shi kuma merchant a nan yake samun wani commission, yana samun riba tsakaninku. Ma'ana yanzu misali ni trader ne, na zo zan sayi dala. Na zo zan sayi dala, ai zan zo wannan ɓangaren ne na P2 na buy. Wannan buy. Idan kuma ni trader ne, na gama trading, zan zo in sayar da dala ta, dole nan zan zo sell. In danna sell. In sayar da dala ta in yi amfani da a tura mun kuɗina account. Merchant zai tura mun kuɗina account ɗina. To shi merchant idan na zo zan sayar da dala ta, ai zan danna sell ne. Ni ina trader, na zo zan sayar da dala ta, zan danna ɓangaren sell. Sai in duba merchant ɗin da ya haɗa requirement ɗin da nake da su. Ma'ana ina daban ina so a tura mun ta Opay ne, zan zo in duba mai Opay ko Kuda Bank ko PalmPay. Duk merchant ɗin da na ga ya haɗa wannan da limit ɗin da nake amfani da shi. To kaga yanzu wannan duk bank transfer ne, zan iya zaɓa ɗaya daga cikin wannan. Gashi nan duk bank transfer ne. Zan zaɓi ɗaya daga ciki in ce zan yi sell dala ta, na yi trading ne, zan sayar da dala ta, dala 5 ce, dala 10 ce, zan zo in danna sell. Na danna sell, zai saida mun dala, zai tura mun kuɗina, zan saka mai dalarsa. Yanzu za ku ga yadda merchant suke samun kuɗi a ɓangaren P2P na Bitget da ma kowace exchanger. Yanzu misali kai trader ne, ka je ka yi trading, kana so ka sayar da dalarka. Bayan ka zo za ka sayar da dalarka, za ka duba merchant wanda zai sayi dalarka. Sai ka zo ka duba misali wannan merchant ɗin. Wanne ne wani merchant misali? Sorry. Yanzu ka zo ka duba wannan merchant ɗin. Yanzu gashi wannan merchant ɗin. Sai ka duba ka ga eh za ka saida mai dala. To yanzu wannan merchant ɗin in ka zo za ka saida dalar ka a ₦1,719.8. Haka za ka saida mai dalarka. To sai ka ce eh za ka saida mai dalarka. Sai ka saida mai dala 100 a dubu ɗaya a farashin 1,719. Sai ka saida mai wannan dala a haka. Sai ya sayi dalarka a haka. To shi fa bayan ya sayi dalarka a farashin dala ɗaya a 1,719. To shi fa zai zo nan ne, zai zo ɓangaren buy. Zai zo saida ta a 1,700.
Da ashirin da uku. Haka ne abin da ake. Haka merchant suke suna samun kuɗi. Wannan abun da ka gani haka suke suna samun kuɗi. Ya zo nan, ya zo ya sayi dalar ka a nawa? Ya zo nan sell, ya zo ya sayi dalar ka a nawa? 1719. Shi kuma zai zo nan buy ya saida dalar shi a 1723 zai zo ya saida ma. To wani kar kuyi confuse ɗin kanku. Bari muku gwari gwari ku fahimta. Yanzu misali, in na zo ɓangaren sell ɗin nan, wannan sell ɗin, sai na danna ɓangaren sell ɗin nan. Ina so in saida dala ta. Wane merchant zan saida? Sai na duba wannan merchant ɗin zan saida mai dala 100. Wannan merchant ɗin na farkon nan, bari mu zo kan na farkon nan. Sai na ce bari in saida wannan merchant ɗin dala 100. Kaga na saida mai a nawa? Duk dala ɗaya ta na saida mai ita a 1720. Na saida mai dala ta ko? To ku fahimci wani abu. Na saida mai ita a haka ko? Ai ni na saida mai, ni da na yi trading na zo sai zan saida dala ta. Shi kuma wannan merchant ne. Na zo ɓangaren sell. Na saida mai dala ta a nawa? 1720. Ku fahimta. To shi kuma tun da merchant ne ba na saida mai ba, to zai zo nan wajen. Sai ya ce duk wanda ya zo yin buy, duk wanda ya zo yin buy zai saida mai dalar nan a nawa? 1723. Ku fahimci wani abu. A nan wajen akwai bambancin naira 3. Ya zo nan ni da na zo saidawa na saida mai a nawa? 1720 na saida mai ni trader da na zo saidawa sai na saida mai duk ɗaya a haka. Shi kuma sai wani ya zo siya a wajen ya zo yin buy zai saida mai a nawa? 1723. Bambancin naira 3 aka samu. To wannan naira ukun fa ita duk wani merchant yake bi iya samun kuɗi a cikinta. Duk wani merchant na saida mai dala 100 a nawa? A 1700. Dala 100 na saida mai a nawa? A kan farashin nawa? 1719. Misali au da ashirin, sorry. Gashi 1720 na saida dala ta. Na gama trading na zo saida dala 100 sai na saida ta a 1720. Shi kuma merchant ɗin nan da na saida mai a 1720, shi kuma zai zo nan wajen buy ya saida wanda ya zo siya a wajen shi. Wanda ya zo zai sayi dala ya saka dala a Bitget zai siya a wajen merchant ɗin nan a nawa? A 1700. 1723 zai siya a wajen merchant ɗin nan. Shi kuma merchant ɗin nan already ni na saida mai ita a nawa? Already ni na saida mai ita a nawa? Na saida mai ita a 1719. Kun ga an samu bambancin nawa? An samu bambancin naira 3. To shi kuma merchant ɗin nan a naira ukun nan haka zai samu kuɗi a rana sai ya haɗa 6,000, 7,000, 7,000 a wata nawa za ka tara? Bari mu je mu buga lissafin a calculator ku ga nawa merchant ɗin zai samu a rana kawai. Bari mu shiga calculator mu. Bari mu shiga calculator, ina calculator? Yau ga ta. Yauwa. Yanzu misali sai ka ce naira 3 times na saida wannan merchant ɗin dala 100 ta. Yanzu misali bari mu lissafa. 1723 minus 1719. Inda za ku tuna merchant ɗin nan ya sayi dala a nawa? Ya sayi dala a nawa? 1719. Ya zo ya ɗora ribar naira uku uku. Sorry, naira huɗu ma. Ya ɗora ribar naira 4 ma, mun manta ma lissafin ma ba daidai muka buga ba. Ya siye ta a wajena ni da na zo saidawa 1719. Shi kuma nan ya zo zai saida wanda ya zo siya a wajen shi fa 1023. Duk dala ɗaya ya samu ribar naira 4, ga ta nan naira 4. Is equal to ko naira 4, gashi naira 4 ta fito. Naira huɗun nan times nawa? Times 100.
Dala 100 da na saida mai ni a kawai ni ƙaramin trader ne na samu da zan saida dala 100 a wajen merchant nan. Ka lissafa haka dala ɗarin nan, au naira huɗu nan times 100, ₦400 ko? To misali, to wannan merchant ɗin fa ka tuna fa ya sayi dala to a wajen mutane ta yi sau nawa? Ya yi trading a ranar, ya yi trading wajen sau nawa? Za mu je mu buga trading sau nawa yayi. Yanzu ba gashi nan ba merchant ɗin. Yauwa, gashi nan an mai a rana yana samun order nawa? Order dubu, gashi order 2,581 gashi ya samu order 2,581. To bari mu je mu sa naira huɗun nan kawai times 2,500, 2,581. Mu je mu koma. Sorry, mun koma calculator. ₦4 times 2,581. So a rana kana making 10,000. A rana kana making 10,000. Ai alhamdulillah. To wannan shine ɗanɗan.